يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما دائما ودورا دائما مع النبيين والمرسلين وعلى عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يضر إلا والله ولا مشكل إلا الله ولا حقيقة ولا حقائق إلا كشفها وتركنا بها الصبر لها أو سمعنا أو أردنا أو به علينا وما شئنا وأردنا وتركنا بها من عالية بفضلك وكرمك يا أكرم يا ربي يا رب يا رب ما في السماوات وما في الأرض، أتي بجلالك قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ اهدري لنا بهذا المعلمين والثاني من درجة بالظهر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 7 a cikin suratul Tahrim, inda Allah madaukakin sarki ya mana bayani akan ainihin kunyata kafirai ranar alkiyama, sannan za su zo gaban jama'a su kunyata don ba su da madogara. Inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ma'ana wannan wuri Allah yana cewa ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku wanda kuka kafirta, la ta'tadiru al-yawma, kada ku kawo mana hankali a yau. Yuqalu lahum, ana ce ana gaya musu zalika wancan haka inda kullum nara kun shiga mu da aka shiga za mu da wato ai li'annahu domin wato hanzarin nan ko sun kawo shi la ya fa'u bai amfani, saboda kar ka kawo wani hanzari duk wani kafin da ne ba mu kawai sakamakon ku shiga wuta ku je ku fita. Inda ba ku yawa kawai ne yau ana saka muku gaba ka ma kun ba da ku kasance ta nuna wato kuna ainihin aikatawa. Saboda haka yau ana saka muku jama'a wasu da kuwarsa. Allah shi ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها
Sannan bayan wannan kuma Allah ya horo har yau dai ga mu'minai, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, tubu ila Allah, ku tuba ila Allah, zuwa ga Allah, tawbatan, tuba, nasuha, ta gaskiya, bi fatahin nuni, da fataha nuni, wato nasuha, wa dammiha nusuhan, wato abin da ya ma'anarsa tuba sadiqatan, ta gaskiya, da Allah ya ba da, wanda bayan an tuba kada a sake komowa ila zambi, zuwa ga zunubin nan. Wannan ita ce tuba ta gaskiya. Sannan wala yuradu anhu, kuma ba a iya koma ila gare, kada a komo kuma babu ne komawa don da ya mumini a wani min amali. To shi yasa ita tuba tana da sharadi uku. Sharadi na farko dai, tana da sharuɗa guda uku. In babu taɓa abin zalunci tsakanin da Allah ne. Ka tuba, na farko ka tuba da niyyar ba ka komawa. Sannan halin da kake cikin na sabon nan, ka bar wani sabon nan cikin wannan lokacin. Sannan da niyyar ba ka sake aikata irin wannan laifi. Wannan su ne sharuɗa tuba guda uku, da sharaɗin in babu cin abin zalunci. Babu abin zalunci ko na huɗu shi ne ka mai da abin zalunci. Waɗannan su ne sharuɗan tuba. Allah ya kiyaye. Saboda kowa shi kiyaye tuba, ko ba ka aikata laifi ba, ba ka taɓa abin zalunci ba, ba ka taɓa ainihin kana ganin ba ka aikata wani laifi, tsakanin ka da Ubangiji kullum mu hayar tuba kake. Ba wanda aka ban manzon Allah an yaye masa duk zunubansa, amma shi kansa ya kasance a cikin wani hadisi yana cewa shi kullum yana tuba so 70, wani hadisi so 100. Ashe ka ga duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai da laifi yana tuba, to kai ma yawan tuba ga bawa yana ƙara ɗaukaka darajar sunan Allah, yana ƙara ɗaukaka darajar sunan Allah. Shi ya manzo Allah ke cewa cikin wani hadisi: ya ayyuhan nasu tubu ila Allah wa inni atubu ilayhi fi yawmin mi'ata marra. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ni kaina kullum ina tuba zuwa ga Allah sau 100. Shi da bai laifi ba. Don haka kaga ita tuba ɗaukaka darajar bawa ga wurin Allah, tana ƙara daraja, ka san wato ka nuna kai matsayin bawa kake, ka nuna kai bawa kake, Allah shi ne Allah. Kullum kana da laifi, kullum kana da laifi, kullum ka ɗauki ka tuba ma Allah bisa ga khilafin Allah. Duk abin da kai ka ga kai ba ka yi shi bisa ga haƙiƙar wanda Allah ya ce kai ba. Kaga akwai tuba cikin sa. Duk abin da zama kai ka wani sama, to akwai tuba cikin sa. To kaza haka. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce to, wato ko tuba ta gaskiya, tuba ta gaskiya shine wato da Allah ya wada. Na farko a tuba ne, bayan tuba kuma da niyya ba a komawa ila zan zuwa ga yin. Sannan kuma wala za ta ne ba a yi koma da gare shi. In kuma wannan asara ku, hakika Ubangiji ku, wato wannan asarin nan tarbiyatun, wato dabba, wato tarbiyya ce ta kawo daga aukuwa, ma'ana da wato hakika Ubangiji ku an yi kafira, wato wanda shi yayi matsayin wajibi ta duk sanadi in ba Alƙur'ani ba kada ma, amma dukkan sanadi a cikin Alƙur'ani yana nuna wajibci, duk sanadi na Alƙur'ani. Saboda haka shi wannan sanadi na Alƙur'ani ana babu abin da ya wajabta wa kansa, amma shi Allah ya ɗora wa kansa, wato duk sanda kuka tuba, Allah ya ɗauka wa kansa an yukaffira ankum sayyi'atikum.
Yana tafiya bai da ne wato gabanin su, amma gaban su. Ranar kiyama wato goshin mutum daga sallah, sallar da kake yi karɓaɓɓa, to goshin da naka zai zama kamar fitila wanda ka haskaka ma a kan sirati. Yake sirati yana da baƙin duhu, duhu a gare shi, sannan ga shi nan sai dare. To idan ka zo kai mumini, wannan to haka yana tafiya gaban ka, yana haskaka maka, saboda haka nan sai sirati zai koma ma babban titi. Wani bai ma sani ya wuce. Shi koma ma kamar babban titi, kana kallon da koki. Bisa ga sabanin waɗanda aka yi. Allah shi ya yi mana. Da kuma munafukai ya samar da ainihin wato shi na tafiya gabanin su, amma ba gabanin su. Wa yaqulu, sannan duk hakan nan kuma shi na kasancewa bi aymanihim, ta gefen daman su. Ma'ana wato shi na gaban su, shi na ta ko'ina su wannan haske. Ya kuma suna cewa wato Musa wannan ainihin jumla Musa abin sabuntawa ce. Ya kulu na rabbana atmim lana. Sun da suna cewa rabbana ya Ubangijinmu atmim lana nurana, ka cika mana wannan hasken namu. Wato dole da ta har zuwa ga aljanna, kada shi yanke, saboda suna ganin munafukai wanda aka yi suna kallo munafiki sai ya hawa ya kama hanya zuwa aljanna, ya wuce nadi, shi na takawa sai ya yi bai yi gaba bai yi baya, bai yi gaba bai yi baya. In ya ga wani mumini ya leko, shi na gudu wani kasan ainihin iska ya taso, ko ko wani kasan jirgin sama, ko ko wani kasan mota, ko wani kasan mashin, ko wani kasan keke, ko ko wani kasan doki, ko wani kasan mutum mai ƙarfin gudu, ko ko kamar mutum mai saurin tafiya. To in ya samu irin mutum mai saurin tafiya wanda bai san wuce shi ba, sai ce zai wuce mutu, ba ana ko ya dogara. To ya dogara hasken ku, sai kowa dama. Ku je ku samu hasken ku da yadda ku je da kuka ku samu hasken ku. Sai su ga haka musu, su wuce. To ran nan in mu'minai sun ga haka, sai su rabbana atmim lana nurana, Allah Ubangiji muna roƙonka ka cika mana hasken nan namu, kada shi mutu, irin da ta zama da shi aljanna. Wal munafiquna, su ko munafiqai, yutfa'u, ana bisar da nuruhum hasken su. Wannan nun hasken nan suna taka sirati, an taka ɗaya, biyu, sai da haka yi. Ana kai ba a taka yau, ba sai inda za ta taka ba, da an taka sai kasa, ba a abin da yi. Allah shi ya yi. Wa game da Allah ka gafarta mana, rabbana ya Ubangijinmu, innaka haƙiƙa kai ala kulli shay'in qadir, mai iko ka ga komai. Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, jahidil kuffara, wato ka yaƙi kafirai, bisayfi da takobi. Wal munafiqina, su kuma munafikai ka yaƙe su, bil lisani da harshe, wal hujjati, wato da kuma hujja, ma'ana da hujja da hujja. Wa ghluz alaihim, ka tsananta ma wato ainihin su in ya koma ga kafirai, ka tsananta ma kafiran nan, ko ko ya koma ga mu'minai don su akwai munafikai don su kusa, ka tsananta alaihim gare su, bil inta da tsawata, wa maka da ƙi, don su dawo su gyara. A nuna an gane munafikai ne. An gane ga aikin su don su dawo su gyara, a nuna kyamar su da rashin su a yi magana da su, da yana magana da su tashi. Abubuwa da sun wulaƙantawa domin su gyara. Wa ma'awahum jahannam, su munafukai makomar su ita ce wuta, da su da kafirai. Wa bi'sal masir, makoma ta munana, hiya, ita jahannama da Allah ya kiyaye. Daraballahu masalan.
الناصرين.
ضرب الله مثلا, Allah madaukakin sarki wato ya buga misali lillazina kafaru, ga waɗannan suka kafirta. Misali shine wato wanda aka nuhin mata annabi Nuhu tana daga cikin waɗannan suka kafirta ne. Wanda aka nuhin da kuma mata annabi Nuhu, waɗannan matan guda biyu kaga sun kasance ta kafai ne ƙarƙashin bayi guda biyu min ibadina, daga cikin bayin suwa da yayi mutane kirki. Wa kana kawma sai suka yaudare su fil dini, a cikin addini. Iznan kafara ta sun kafirta. Wa kana tumratu nuhin, mata annabi Nuhu ta kasance wato sunanta wayan wayan, ta kasance ta kulul qawmihi, tana ce mutanen su, mutanen annabi Nuhu, ku rabu da shi, ku bar kula da shi, inda kuma jaruru ai abubuwan da suke ba aikin hankali ba, aikin nan nashi ba aikin hauka ba, saboda kan ku damu da shi. Matan annabi Allah ta ce haka, tana zafi, tana kowar mutane gare shi wato ka a yi imani da addini ne. Kaga ta mace ta bayyana nila wannan ne da kuma matar annabi Nuhu sunanta wasu ma sunanta ita ko wani wani, ita ko ta kasance da kullum qawmahu ala ayayi, tana gwada wa mutanensa wato ala ayayi da matarsa in zo idan ka gano, idan suka sauka bihi gidansa ne a cikin dare, tana gwada, tana musu ishara, ta ce alamar da ta nuna musu shi da tana musu ishara da iƙadin nari da huwar wuta in dare da wani haka da rana kuma tana musu ishara, wato tana fitar kiri da ainihin ta da hayaki inda da dare ta kunna wuta. Bai da wutar ta ita alamar cewa baki su zo gidan annabi Lutu. In kuma da rana za ta hura hayaki, za ta hura hayaki, hayaki na tashi, to hayaki nan alama akwai baki. Don ta gwada wato mutanen garin ba su kai su zo don su yi taɓa da baki, don su mutanen ba su da aiki sai barna. Saboda haka waɗannan matan guda biyu na su ƙarƙashin annabawan Allah, kuma annabawa manya-manyan annabawa, amma kuma duk da haka ga su kafirai. Wannan yana so ya tabbatar da mu cewa don kana mutum mai kirki duka shi na yiwa kana da mata mutum ne banza. Saboda haka sai a kiyaye wurin aure. Idan mutum zai aure, shi bibi gidan da ya kamata ya aura, ba abin da ya sa mata ya ɗauko ba, sai ya ɗauko maka ga musiba. Allah ya kiyaye. Ka ɗauko maka ga kila wanda za ta kai ka, ko kuma wanda za ta zama sanadin lalacewa addinin ka, ko tana zama sanadin lalata ma zuri'a. Duk wannan yana da bai da kyau. Saboda haka ba mu mamaki mutum mai kirki idan yana da mata ba mutum mai kirki ba. Wannan an yi shi da yawa, shi ma ya yawa. Wani yawa mutum mai kirki sai ka ce ya zama yana da mata, matan su duka ba su da kirki, saboda hakurin su da duk da ake suka riba. Sai ka ce mutumin banza abin da bai gara ma ni ga wace. Allah ya kiyaye. Ya ga wannan dai a san cewa a kiyaye a kula da mata, a san halin da suke ciki, ni na da suke harkar addinin su. Kai kana kuri kar kullum kana fara masallaci, amma matar ka tana nan ta haɗe wannan ɗan hannun cikin daki, ba ka da labari. Ko ta haɗe wata ƴan baka akuya wanda ta ana da gona, kai kana nan da kana a kana yawan Allah. Eh, ban sani ba, Allah ya kiyaye. Allah ce wa yughniya, wato wasu wadatar da wa ai Nuhu wa Nuhu da Nuhu wa yughniya, wasu wadatar su ba ku ba gare su min Allah ga Allah min azabihi da kariya da azaba Allah da shay'an komai ba. Annabi Nuhu da annabi Nuhu annabawan Allah ne ko makusata ga Allah, amma ta kafa Wuta saboda aikin su. Saboda haka wannan ba illa ba ne. Idan kana mutum kirki, in ba ka ɗaya ba, sai ka samu mata ba ta ƙwarai ba. Haka nan mata ta kan kasance mata kirki, miji ba ƙwarai ba, kamar da muka ga aya gaba. Duk ana samun haka. Saboda haka mutane su yi takatsantsan wurin aure. Wakila wasu wani suka su da shi a kawai ba daga kariyar azabar Allah. Wakila lahum ma, Allah ya ce, za a ce lahum gare su, udkhulun nar, ku shiga wuta, ba da ya yi tare da masu shiga. Min kufarin qaumi Nuhin, na ainihin kafiran da na annabi Nuhu tare da matarsa. Wa qaumi Nuhin, na tare da kuma na annabi Nuhu tare da matarsa. Allah shi ya yi. Wa daraba Allahu masalan.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki har yau da kina ƙara buga mana misali a wanda ya kamata mu wasu da shi. Wa daraba Allahu masalan, kuma Allah ya buga wani misali lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, shina daga cikin su wato mai da ke da Imratu Fir'auna, matar Fir'auna, sunan da Asiya bintu Muzahim, wato amanan ta yi imani da ba da gaskiya bi Musa, da Annabi Musa. Wa ismuha, sunanta Asiyatu bintu Muzahim. Fa azaba Fir'aun, Fir'aun ya mata azaba da ya autaka ya daiha, wanda ya ainihin wato bugu da hannuwanta ya yi musu duka, wato ya mata duka, wato ya kai hannu da guda ya ɗaure da turki, ya kai guda ya ɗaure da turki, wani ne ya haka da yawa ya ɗaure ƙahonsa da turki, ya yi masa ainihin wato ginin shirin mata, ya sa fuskar tana ɗiban rana, wa ta ala sadariha, wa ta sai ya jefa wato wani irin baragi, irin baragin nan da aka yi na da babba, wanda da shi aka yi da, wato ya jefa shi ala sadariha ga wanda abin wato wannan baragin abin wanda mai girma, wanda gaba da ya shamsu, sannan kuma ya san ya wuce da ita da rana, wato tana ɗiban rana, ya sa ɗiban rana. Wa kanat, ta kasance za ta faraka a rana wa mukilanta, idan wanda ta fara ta da kula da ita tana ɗiban rana da tare da kuma yake a tsayawa ba wanda tana kai kita masu yi mata azabar nan. To idan ya zama ɗaya daga cikin su da ya ɗaga wurin da saboda shi ne zai iya zama da rana, yana tana ɗiban rana a bage ta. To wato da ya kai idan ya zo ya daga kanta sai Jibrilu sai ya zo shi mata inuwa. Da ya daga sai Jibrilu sai ya zo shi mata inuwa cikin wannan halin. Shi ma wannan ce ya taba daga rana wa mutum ya to zallata zallata har ya mala'iku zai zo su mata inuwa. Sai a kuma ana kuma Jibrilu sai a zo a mata inuwa. Tana shan inuwa amma sun ganin su tana rana, tana wahala akan abin da Fir'auna ya yi mata. Ana cikin wannan halin, ana cikin wannan halin na azaba gare ta akan mi, akan ya gane ta yi imani da Annabi Musa. Dama an yi maganganu guda biyu, wasu don dole an ce dama wato ƴar uwa Annabi Musa ce, tana daga cikin Isra'ila, Bani Isra'ila. Wani dole an ce a'a, to ba shi yadda Fir'auna tana daga cikin Amalikawa, tana cikin ainihin to ba da biya daga cikin Amalikawa, ba su ƴan uwan ba, to an ce cikin take. An yi waɗannan maganganu guda biyu. To duk dai wanda aka ɗauka haka ne. To sai ya zan ita irin abubuwan da suka ga sun gudana ga Annabi Musa, tun da aka kawo Annabi Musa gidansa. To abubuwan da ta sun gudana ga Annabi Musa sai suka sa ita ga sai ta yi imani da Annabi Musa, don ba ta bayarwa ba. Kuma tun san da Ibrahim ya Abubuwan suka gudana gare ta nasa, to tun da ta imani har yanzu abubuwan suka gudana suka gudana, ya dawo suna annabi Allah ya kira ita ta ba da gaskiya ta imani. To lokacin da Fir'auna ya gane da sannan na ya ce, to ashe ke ba kina cikin masu yin rawar kasa, ke halaka. Shi ne ta mutu ne kan wasu aka yi musu turke ko wata aka yi musu turke guda uku. A wani kasa a turke jaki inda a wata bisa haka aka yi mata turke irin turke na rabanta, sai aka ɗaure ta hannun nan, aka ɗaure kawai hannun nan, aka bubuɗe ta, aka ɓare ta, aka buɗe ta, aka sa tana ɗiba na ga za a sa mata kafin a jefa mata wato wannan mai. To shi ne ana cikin wannan sai ta kai ƙara ga Allah, ta ce, Allah, kana ganin halin da nake cikin azaba saboda na yi imani da bawa da Musa. Allah, ina son ka canza min badali, ka gina min inna li laka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al-qawmi zalimin. Sai Allah ya karɓi, tana faɗin wannan, sai Allah ya karɓi roƙonta, sai aka gwada mata gidan da aka ba ta cikin aljanna, kuma aka ɗauke da ta aka kai ta. Ko da aka jefa mata wani bisa da mata da rai, za ka wata ciwo wanda jefa mai ba. Wasu malamai sun ce har yanzu tana da shi. Haka Allah ya mata cikin iko Allah. Sannan tana daga cikin mata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna, kamar yadda zo ga ingantaccen hadisi, lokacin da sai na Khadija ta yi rashin lafiya, rashin lafiya da mutuwa ya kama ta, manzo Allah ya ce mata, ya Khadija, idan laqiti larabiki, idan kin garwa da kishiyoyinki, wa kullu da kice musu fa ya ce wa kada kila wa kada wa kada kila salama minni, idan kin iske kiyoyinki, ki ce musu ina gaishe su, ki isa da gaisuwa ta da ya haka. Manzo Allah ya ce mata, sai ta ce wai, a ya Rasulullahi, wa haka da wata qadi haka ta aure da wani aure. Manzo Allah ya ce mata, kana la bai ba, walakin Allah, sai dai Allah zawwajani Maryama bint Muzahim, ya aure mini da Maryam, wato ko Annabi Isa alaihi salatu wasalam, bin Imran, wa Asiya bint Muzahim, da Asiya ya Muzahim mata Fir'aun. Allah ya aure mini da su. Sannan ko Kulsum ukhti Musa, da Kulsum ko Annabi Musa, ya yarwa Annabi Musa, waɗanda guda uku Allah ya aure min da su, suna daga cikin mata na aljanna tare da ke. Sai ta ce, ma da ma da bin rabani wa banina, ma da ma da arziki da yaya. Ya Rasulullahi, ta ji wata bai ba ni ciwo. Saboda haka wannan hadisi kuma ingantacce na. Saboda haka ta ga manya dama ba ta manya ta ba ta mutanen banza ta ba. Da Fir'auna ran da Allah ya bai taɓa taka ta ba. Duk san wani nau'i da aka ce la ya lauke, an ce duk san da ya kusace ta sai a jaye ta, sai a jaye, sai a turo mai yaka zai ga ta. Wani kawai an ce a'a, ba kowa ne a ba taɓa zama ne shi an ware ta ce masu kushi su riƙe Annabi Musa da ya ce a suka ta da ya tun lokacin ya a wani su ba gane ba, Allah bai sa ya gane ba. Shi ne asalin ya riƙa Annabi Musa alaihi salatu wasalam har wanda wani ta zo tana kashi. Bayan ya dawo daga Madayana, ya dawo an ba shi annabta da manzanci, sannan ya dawo ya kira Fir'aun. To wannan ne lokacin wannan waƙa ta Allah ya kiyaye. To saboda haka sai Allah madaukakin sarki yasa ya cire, aka cire mata rai kafin a jefa mata wannan malai da aka jefa. Kaga wannan ita an da waɗancan guda biyu mata annabawa ne, amma ga su sun kafirta, suna ƙarƙashin annabawa ko wannan. Wannan ko matan wanda ya kowa kafirci ta, wanda ya ce ma Allah ne, amma cikin iko Allah da yake shirya na ta Allah ta tare da ita, ta zama tana mu'mina ya aljanna, kuma matan annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a cikin aljanna.
Ita ce Asiya. Iskanat sannan sai sannan ce fi halin wato ta'azibi, a cikin halin wato zan da aka yi mata azaba, a cikin halin azabta ta da ta ce: "Rabbi, ya Ubangiji na, inna li indaka baitan, ina roƙonka ka gina mini ɗaki wato indaka gunka, fil jannati, a cikin aljanna." Mala ya ce ba ba la sai aka kurye mata, aka ko ɗaya mata shamaki wanda aka sai ta ga gidan wasa wasa wala Allah ya tsari wannan azaba ta sauka gare ta, sai ta mutu. Wato sai azaba da aka yi mata wannan lokacin sai ta yi sauƙi. Musamman ma da kamar da zo ga hadisi cewa ma aka yi da aka yi aka yi ma aka buɗe mata shamaki, sai ta ɗakin da aka ɗauko wani ne za a jefa mata, sai aka ɗaya da ta aka tayi da ta can, sai aka jefa mata ciki jiki ba mai, jiki ba mai da aka jefa ba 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 magana ta ji wato wata wahala ta mutuwa ko wata wahala ta kai wannan jiwa, saboda dai ta kasance mai da Allah. Wannan jini Allah yana roƙon ka tsare ni min Fir'auna, daga Fir'auna, wa amalihi, da kuma aikin Fir'auna da kafirci Allah, wa ta'mihi, da azurtawa, wa nabi da Allah ba yana roƙon ka tsare ni min al-qawmi zalimi, daga cikin mutane azzalumai, shi ne ture ahlu dinihi, mutanen addinin na Fir'auna. Don haka fa amara Allah, sai Allah ya karɓi ruwa a ranta. Wa qala lahu Kaisana, dan Kaisana ya ce rufe an ɗauka da ila jannati, zuwa ga aljanna, ayyana tana mai rai wai ya fita alhali yanzu ta kuma tana nan tana ci wannan shirin tana da kawai da zuwa ga abin magana da ta wannan ne kamar ya wanda.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها، وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Allah Maɗaukakin sarki har yau dai yana ƙara wato yi muna wa'azi da ainihin kawo abubuwa wato waɗanda suke gara'i, waɗanda ya kamata mu ƙara imani da Allah. Shi da Allah ya ce wa Maryam mata, wa Maryam mata, wawu nan wannan, wa Maryam nan wawu nan adamu adabi ne alama ce Fir'auna ga ainihin matar Fir'auna da can yanzu da Imrana, ya Imrana allati, wato wannan asalin wanda da ta kiyaye farjinta, haka zan san kai farjinta. Allah ya ce wa bana sai muka hura wato fi a cikin farjin nan nata min ruhina, daga ruhin mu shi da Jibrilu. Ai wannan ruhun ana nuni da Jibrilu da wata riwaya har su rafa sanda Jibrilu ya hura fi dami da daga da aljihun rigarta, sai ya hura hura wanda ya yi da kan da amma hura ba ta yi daidai da halittar Allah ta'ala maɗaukakin sarki fiye da aikinsa alwatar mai saduwa ila mabiya zuwa ga wajensa ba mu nan Isa sai dai shi Isa. Wannan zance wato shi na tahiya ne inna ma masalul Isa inda lahi ka masal Adama Allah, ka masal Adam, misalin halitta Annabi Isa kamar halitta Annabi Adam ce. Saboda haka duk sanda Allah ya so shi halicci wani abu babu shi, ba wai sai an haɗa wani ba, abin da Allah ya ga dama shi kai. Saboda ganin dama Allah ya so shi halicci mutum babu uwa babu uba, sai halicci Annabi Adam. Da ya so shi halicci mace ba tare da uwa ba, da uba kawai, sai halicci Hawwa ta jikin Annabi Adam. Kaga wancan an halicce shi da ƙasa, Hawwa an Saboda haka cikin ikon Allah haka Allah ya ga dama yi. Wasan da kan kalma ta rabbiya ita Maryam ta kankanta da kalmati, wato da shari'o'in rabbiya ubangijinsa, wato shari'o'in Allah ta bi umarni, wanda ta kasance wani kuma wato ta kankanta da ne ta tafi Allah a munazzal da saukarwa, wanda ta kasance ta zama yana da ƙarin shi da shi da Allah wanda min al-qanitina, ba sai min al-qanitat, min al-qanitat ba, an ce min al-qanitina don a sanar da ku cewa imra'atun alwa imra'atun fi ziyi rijali, mace da aka ce amma cikin ɓangaren ba saboda haka jaruma ce ba, jaruma ce ba. Lokacin da ba wata mace wannan lokacin wanda ta yi ba ba ta da aiki sai kalko zai ba da saboda Allah. Saboda haka cikin haka Allah da iko ne ya arzuta ka samu ɗa wanda zai gade ka akan abin da duk mutumin da ya aiki kirki Allah zai gade da mai kirki. Saboda kowa ya shirya, kowa da Allah ya ba shi da mutumin kirki ko shi ga da mace kirki, to shi kuma shi aiki kirki. Ai da take yi na ibada ba ta da aiki banda kawa shi ya aiki ka ba ta da aiki banda ba ta sun so da kowa. Ai shi yasa lokacin nan ta ba mutane mamaki a ce wanda ba taɓa faɗa da kowa ba, babu wani ɗan namiji wanda a baki wanda ya taɓa yi magana da ko doka, amma sai da ɗa ta taho da ɗa cikin sa'a guda, cikin awa guda an gane ta ba ta da ciki, ba ta da alama ne, ba ta magana da wani namiji ba, amma sai da cikin awa guda ta dawo da ɗa, ta dawo tana da gobe da ɗa. Aka ce mata a'a Maryam, dama an san ka da tabarban tudu kan ce kala ki bari kan da dan nan da ki ba da ba da tawo ba sai ka da ta a Maryam ya haka ha ba mu san iyaliyar banza ba, ba mu san da kaza ba, ba mu san wanda sai wa sha da yi sai dai ya na wa kalu kai wa nukallimu man kana sabiyan ba ka magana da ma sabiya ya muka yaro magana da wanda yake dan ƙaramin yaro a kan garin kuriya ga shi a cikin da goro dan an ko wani shi sai dai ce musu ni Abdullahi su sai ya yaro ba yaro ba ne inni Abdullahi atani al-kitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Ga shi ne dai ƙoƙarin walidi wani ya kai. Saboda haka wato mutumin kirki zai samu da kirki, mutumin banza zai samu da banza. Saboda kowa zai zama na bai shi samu na bai da wajen mutumin kirki. Saboda haka sakamakon da Allah ya mata na ƙoƙarin ibadarta, ƙoƙarin ibadarta, mace da wanda ba saba da maza ba, masu biyar da ba saba da maza ba, ko shi mata abin da saba bauta Allah. To kuma komi ibadarka, komi ƙoƙarinka, yadda duk baka da ba da gafara an gane kai. To amma sai aka bar mata kyakkyawan ambato na alama ta kuma babban ni'ima, kuma tana daga cikin matan manzon Allah na aljanna. Babban ni'ima da Allah tana daga cikin matan manzon Allah na aljanna. Allah ka ba wa aljanna. To shi ne nan Allah ya gwada mana matsayin ta wa kana min al-qanitina, ba ta da lafiya ba. Don a sani aikin maza ta kai a mace mai kamar ko aka ce mace mai kamar maza, to haka ita ma yau take yana zuwa daga cikin mutane al-mudini na masu da'a. Allah ya sa mu dace, Allah ya jira mu.
سورة الملك جل وعز مكية وهي 31 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunan Ubangiji Ar-Rahman mai gaban jin kai, Ar-Rahim mai gaban jin kai. Suratul Mulki. Wannan sura an sa mata suna Suratul Mulki saboda buɗa ta da wannan sura. Suratul Mulki, wato cikin su Alƙur'ani sura biyu da wannan sura. Sura biyu, saboda haka akwai hikima cikin waɗannan. Wannan sura wacce an ce tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wannan kenan. Wannan ko aka ce tabaraka alladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan kenan. Kaga wacce mulki, wacce ne. Kaga biyu ɗin da su ne dama dole mulki bai tafiya sai da wannan mulki. Ko dai wani da shi dai shi kuma wani tafiya gari don mulki na mulki wannan shi ne mulki na baɗini. In ka duba baɗini wa mulkul ardi, inda an gane wallahi da su ne mulkul ardi, malamai su ne mulkul ardi. Ko wata sarauta ka gani in ka ɗibi asalinta kana ganin ma malanta ka kawo ta. In ka ɗibi sarautu da ake yi na wanda aka masa ma sarautun addini, amma an mace su wani gargajiya. Waɗannan sarautun ni na da ya kawo addini. To haka nan wanda ka san addini ya kawo su, su aka ce ma sarauta ainihin sarauta wanda yake sarauta ta baɗini kenan. Shi ko wanda mulki na zahiri, shi ko shi ka yana da tabaraka alladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in. Kaga dukkan su in ka diba tajalli na Ubangiji. An lura tajalli ne na Ubangiji. Wane ne ban maliku? Wa maliku? Allah ko? Ashe ka ga wanda aka ce wane mai mulki, riga ce ta Allah, Allah ya sa. Riga ce ta Allah, Allah ya sa. To ashe ka ga in ka diba kenan wa aka mulki na hakika, wa aka riko min Allah. Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar wa huwa khalifatu llahi fil ardi. Ashe kalifofi na gaskiya su ne malamai masu horo da alheri, masu hani da abin da kalifofi na gaskiya. In gaskiya ce halifa na wane ni aiki ne ke aiki kai ne. To ashe ka ga hakikalin mulkin na Allah. To mulki na gaskiya to yana tare da malamai. Haka mulki na zahiri yana tare da masu kula da mutane da al'amura na jujjuya harkar duniya. To waɗannan da waɗannan duk da tare suka da yawa kuma har gobe. Don haka duk wani mai son mulki na gaskiya, yana son mulki na gaskiya, to shi haɗa da waɗanda masu mulki na baɗini. In bai haɗa su ba, ba zai samu mulki ba. Ba zai samu mulki ba. Wannan kenan. Suratul Mulki makkiyatun. Wannan sura Makka ta sauka. Wa hiya 30 ayatan. Wannan sura tana da aya 30. Wannan sura ana ce mata Suratul Mulki, ana ce mata Suratul Waqi'a, Waqi'a, Waqi'a. Sannan ana ce mata Suratul Munjiyah, ana ce mata Suratul Mujadala, ana ce mata Suratul Ma'ada. Duk waɗanda sunaye na da Suratul Mulki. Saboda haka yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi, wato ya ce, inna suratan min kitabillahi ma hiya illa 30 ayatan, wato illa 30 ayatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato shafa'at li rajulin yawm al-qiyamah. Wannan sura kenan, ita ce wannan sura. Shi yasa manzo Allah ya ce yana son kowane mutum ya zan ya sa wannan sura cikin zuciyarsa. Ma'ana yana da kyau kowa ya tsare wannan sura. Shi Munjiyatun, wato mujadalatun, wanda duk wanda ka karanta ta, duk wanda ka karanta ta idan ya mutu, to ita za ta jaye da masu yawan tambaya ne. Wanda sun zo, in sun zo gefen kansa sai ta sani, in sun zo gefen ƙafafu sai ta sani, in sun zo kanka sai ta sani, in sun zo gaba sai ta sani, in sun zo baya sai ta sani. Ita ka jayayya, ita ka kariya ne. Ya kasance yana da ahudi ya ta duniya, kullum yana karanta ne. Saboda haka ya kariya ne. Saboda kowa ka so ya samu ya cika karinsa, kada a mai tambaya cikin kabari. Saboda ya samu ba da ansa da sauƙi, to kullum safiya ya yi ƙoƙari ya karanta wannan sura da daddare. Ya karanta da daddare, sannan kuma wanda ka son ta yau da wadata ta yanke mai, kullum ya karanta ta da daddare, ya karanta ta da safe. In mutum na iyawa ya karanta ta marra ɗaya ko marra uku, sannan ya karanta Ibn Azam Alamiya, a abu sakaru haru yadu, 1000 ga wata ne. Duk wanda ya fara karanta da safe uku ko ɗaya, shi karanta wannan 1000 da mace haka, wallahi, wallahi, ko talaucin duniya bai yi wani raya. Ko talaucin duniya bai yi wani raya. Shi ga wanda bai yi ba. Saboda haka mutane a riƙe ta. Sannan masu son mulki su koma gare ta, duk mulkin duniya ta gaba. Duk inda za a je yawo dawo sai an dawo da ba da mulki. A je a tambayi malamai masu daddake da su yi zuwa. Su daura wa masu mulki aure da ita. Kowa aka yi zuwan mulki aka daura mai aure da wallahi suna samun aure. Wallahi suna samun ba. Mutanen da waɗanda aka ji aka Allah da sarakunan da in mutum na so cikin iyalai wanda ya da shi kai da dawowa shi kai wa mallami wanda ya santa sai shi daura mai aure da sunan mulki, wallahi shi ga gado. Wannan sura. Saboda haka ba ta wasa bace, a kula da ita. Karanta ya gaba haka. Tabaraka alladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabaraka tanazzaha an sifatil muhdisina. Allah ya tsarkaka daga wani sifofin ba. Allazi, Allah nan da shi ke biye da mulku. Wato fi tasarrufi mulku. A mulki biyadihi shi na cikin wato jinki na Allah, tasarrufin Allah. Mulki tasarrufi ne na Allah. Wato ashe kaga mulki rigar Allah ne. In ka ji an ce wa mutum wali, to shi yasa aka son duk wanda ka ji an ce an ba wa sarauta, duk wanda ke kaka gita mishi. Ko ni kaka takama da shi, ka lallaba da shi kansa. Saboda me? Saboda ya sa rigar Allah. Shi ko Allah bai yarda a sa riga tai a tuɓe ta in ba tare da wanda aka yi ya saba mai ba. In ba ka yi daidai da ya saba Allah ba, in ka ce ga ni rigar da komai matsayin ka, zai ga za ka masa. Shi aka ce wani. Sultanu, wato sarauta, wa qudratu da iko, shi ne mulki. Wa huwa Allah ala kulli shay'in qadir. Mai iko na ga komai. Allazi, Allah nan da shi khalaqa mauta, wato ya halicci mutuwa. Fi duniya, nan duniya. Allah ya halicci mutuwa nan duniya. Nan duniya ko? Nan duniya. Ya halicci mutuwa wal hayata. Kuma ya halicci rayuwa fil akhirati, wato lahira. Aw kuma ko ko a'a, da mutuwa da rayuwa duk ya halicce su ne a cikin duniya. Domin don wannan da shi wali ai murar ba ya ko ana fitar da rayuwa ga wani. Amma kafin a fitar da rayuwa ga yadda mutum ba wata ce ba a kadarar duniya kenan. Nan duniya kenan. Rayuwa ta zo mutuwa ta zo. Ana ɗauka biyu wuri ɗaya. Wa hiya, abin da ake ce mutuwa, wa abin da ake ce rayuwa, ma bihi ihsas, abin da aka ji da wuri, abin da aka taɓa ba, shi ji da shi motsa, shi aka ce rayuwa. Da biyu na mutum aka taɓa shi, ba a ji ya motsa, ba a ji ya shaida, suna ne ya mutu. Ya mutu. Babu shaida, babu wani, ya mutu. Don da ba sai da ita ce lalala. Duk sanda aka ɗeba nan, duk sanda aka ɗeba nan, sai ta lalata tafi. In kwana ne aka ɗeba nan, ta hanyar kwana sai a bace nan. A igiyar da aka yano da ta ce ga, amma tana nan da shi. Da aka bayyana dawo, in ko aka Ya kaddara mutuwa. Kaga tare da maka ta gari kenan. Liyabluwakum, domin jarabe ku, liyaktabirakum, domin jarabe ku. Fil hayati, wato a cikin rayuwa. Shi jarabe ku ayyukum, wane ku, ahsanu amali, kyautawa amala aiki, atqa lillahi, mai biyayya da Allah, wa huwa al-azizu, Allah shi ne mabuwayi. Fi intiqamihi, a cikin azabtawarsa, mimman asa'a, ga wanda ya saba mai, al-ghafuru, mai gafara, liman taba ilayhi, ga wanda ya tuba zuwa gare shi. Allah ya gafarta mana. Allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Lokaci yayi. To abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu malamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka uwayenmu da malamanmu suka zama wannan hanya. Allah muna roƙonka Allah ka saka musu alheri. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya ciki. Da nuna musu kura a cikin wannan Najeriya tamu da sauran ƙasashen musulunci Allah ka muna magani. Allah ka taimaki musulunci. Allah ka taimaki musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci. Allah ka kaskantar da kafirai. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu masu zara'a muna abokan zaman mu. Ubangiji Allah ka mana magani. Waɗannan shugabanni da ka zaɓe mana su kuma Allah ka ba mu zama lafiya. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Allah ka azurta abin da zai amfane su amfani jama'a. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman wannan jiha tamu, Allah muna roƙon ka canza muna jin labari da ke dole kashe kashe yanzu ya shigo cikin jiha mu. Allah muna roƙonka Allah ka tuku da muna shi. Allah ka muna maganinsa. Waɗanda shugabanni da ka ba mu, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka kama hannuwansu. Allah ka zuba abin da zai amfane su, amfani jama'a. Allah ka taimake su. Allah ka ƙarfafa su. Amanonin su da ɗora musu. Ubangiji Allah ka musu arzikin sauke su. Allah muna roƙonka Allah ka sa su mana adalci. Ko kuma Allah ka sa mu musu da'a. Ubangiji Allah muna roƙonka ƴaƴan mu sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirya mana. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya na gida da asibiti duk inda suke, musamman ciyaman ɗinmu na wannan ainihin masallacin a rashin Ubangiji Allah ka ba su lafiya.